Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Allah ɗaya gari banban kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda ɗan ruwa ya gabatar da kanshi ga Abdullahi Masunci, ya ce sunana Abdullahi, duk sa'ad da ka zo nan idan baka tarar da ni ba, ka ɗaga murya ka yi kira da ƙarfi, ina kake ne Abdullahi, ina kake ne ya kai ɗan ruwa? To duk inda nake a cikin ruwa zan fito zuwa gare ka da hanzari. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Abdullahi ya tambayi masunci, kai kuma ya sunanka? Masunci ya amsa, ni ma sunana Abdullahi. Ɗan ruwa ya yi murmushi ya ce, yanzu mun zama abokai, ga ka Abdullahin tudu, ni kuma Abdullahin ruwa. Jira ni nan in kawo maka tsarabanmu ta ruwa. Sai ya faɗa ruwa ya nutse. Tun masunci na ganin motsinsa har ya daina ganin alamarsa. Da aka daɗe bai fito ba, sai masunci ya fara zargin kansa bisa ga wannan sakaci da ya yi, yana cewa, anya dai zai sake fitowa? Ya dai kallame ni da daɗin baki ne kurum. Ya yi mini wayo, na sake shi, yanzu yana can yana mini dariya. Da a ce na ja shi zuwa gida, da na samu kuɗi ta hanyar nuna wa mutane shi, in rinƙa bi kasuwa-kasuwa da gidajen tajirai ina wasa da shi ana bani kuɗi. Ya zauna nan yana ta nadamar sakin ɗan ruwa, wata zuciyar ta ce masa, wawancinka ne ya sa ka saki abin da ka kama da komarka. Yana cikin waɗannan tunane-tunane sai ga ɗan ruwa ya dawo, hannayensa cike da zinariya da lu'u-lu'u da jauhari iri-iri, ya miƙa masa ya ce, karɓi wannan ya kai abokina, yi haƙuri da shi, ba ni da kwandon da zan zubo maka a ciki. Masunci ya karɓa baki wangame don tsananin murna da mamaki. Ya ɗura cikin aljifansa, ɗan ruwa ya ce masa, kullum ka zo nan da sassafe, za ka same ni, kada ka manta kuma idan za ka zo, ka zo mini da kwandon kayan marmari. Ya yi masa bankwana ya wuntsila cikin ruwa abinsa. Masunci ya tattara komarsa ya nufi gari cike da murna. Bai zame ko ina ba sai rumfar mai gurasa ya ce masa, ɗan uwana, yau dai alherin Allah ya sauka gare ni, lissafa abin da ke kaina na bashi. Mai gurasa ya dube shi da kyau, bai ga alamar kifi a cikin burgamin da yake rataye da shi ba. Sai ya yi dariya ya ce, kai dai ka cika ba'a, karɓi gurasa da kuɗin cefane ka tafi, sai ran da Allah ya hore ka zo mu yi lissafi. Ya kawo gurasa da kuɗi zai bashi. Masunci ya ƙi karɓa ya ce, wallahi ɗan uwana, yau dai Allah ya hore mini abin da zan biya ka kuɗinka. Ya tura hannu a aljihu ya damƙo duwatsun nan masu daraja ya ba mai gurasa ya ce masa, karɓi wannan duka naka ne, idan kuma kana da kuɗi ranta mini na samu na kashewa kafin na sayar da sauran duwatsun da na samu. Mai gurasa ya cika da mamaki ya kuma yi farin ciki, gayar farin ciki da duwatsun da masunci ya bashi. Ya tattara duk ɗan cinikin da ya yi na ranar ya ba masunci. Ya kuma cika kwando da gurasa ya aza bisa kansa. Ya rufe rumfar ya ce wa masunci, mu tafi in kai maka wannan gida, yanzu kai ne shugabana. Suka bi ta kasuwa, masunci ya sayi nama da kayan marmari da alawa da kayan shaye-shaye da tanɗe-tanɗe da na ƙwalam da maƙulashe suka nufi gida. Matar masunci ta karɓi kaya ta shirya musu abinci da abin sha masu rai da lafiya. Suka zauna suka yi ta sharɓar gara suna fyace hanci. Mai gurasa ya manta da rumfarsa da ya rufe. Duk sa'ad da masunci ya ce masa, ya ɗan uwana ka koma ga rumfarka, mutane na can na jira. Shi kuma sai ya ce, ai abin da ka bani yau ba zan same shi ba, ko da na yi wata guda ina ciniki a rumfata. Don haka gaba ɗaya yinin yau kai zan yi wa hidima saboda nuna godiyata gare ka. Abdullahi masunci ya ce, ai ni ne ya kamata na gode maka saboda taimakona da kai lokacin da nake cikin kunci.
Suka share yirin rannan har dare, babu abin da suke yi sai dai su wanke 10 su tsoma 5. Da dare ya soma yi sosai suka yi sallama da juna bayan sun ƙulla abota a tsakaninsu. Masunci ya kuma kwashe abin da ya faru duka tsakaninsa da ɗan ruwa ya faɗa wa matarsa. Matar ta ce, Allah shi ne mai baiwa, ina horonka da ka ɓoye sirrinka daga mutane. Kada wannan labarin ya kai ga kunnuwan sarakuna su yi maka zalunci. Masunci ya ce, ko na ɓoye wa kowa wannan sirri, to ba zan ɓoye miki ba, ba kuma zan ɓoye wa abokina mai gurasa ba. Gari ya waye tun da jijjifi, masunci ya ɗauki kwandon da ya cika da kayan marmari tun jiya da yamma. Ya nufi bakin teku, da isarsa ya ƙwalla kira, ina kake ne Abdullahi, ina kake ne ya kai ɗan ruwa? Sai ya ji daga cikin ruwa an ce, gani nan. Ɗan ruwa ya fito ya karɓi kwando ya koma cikin ruwa tsawon sa'a guda bai dawo ba. Can sai gashi ya komo da kwando cike da duwatsu masu daraja iri-iri. Ya aza kwando bisa kansa ya nufi gari. Da ya zo rumfar mai gurasa, sai mai gurasa ya ce masa, tun ɗazu na toya gurasa 40 na aika maka gida. Yanzu ma ga wata nan ta musamman kan wuta. Idan ta gasu zan cire na kai maka gida da kaina. In tafi kasuwa in sayo maka nama da kayan marmari. Masunci ya damƙo ma'adanai daga cikin kwando har sau uku da hannunsa. Ya ba mai gurasa, sa'an nan ya wuce gida ya ajiye kwando. Ya ɗauki dutse ɗaya-ɗaya daga nau'in kowane ma'adani ya nufi kasuwar 'yan jauhari. Ya je ga rumfar wani tajiri shugaban 'yan jauhari ya ce masa, kana sayan jauhari? Tajiri ya ce, ina jauharin? Masunci ya miƙa masa dutse ɗaya na zinare da dutse ɗaya na lu'u-lu'u da dutse ɗaya na yaƙutu da sauran duwatsun da ya zo da su. Tajiri ya karɓa ya duba ya kuma dubi masunci tun daga sama har ƙasa. Ya tambaye shi, kana da wasu ma'adanan bayan waɗannan? Masunci ya ce, ina da su kwando guda a gida. Tajiri ya ce, ina ne gidanka? Masunci ya amsa, a unguwa kaza. Da tajiri ya ji unguwar da masunci ya ambata unguwar talakawa ce, sai ya yi wa yaransa tsawa, ku kama shi, shi ne ɓarawon da ya sace abin wuyan sarauniya. Nan take mutane suka yi cacikui da rigar masunci. Tajiri ya ce, me kuke jira? Ku dake shi. Suka far masa da bugu sai da ya faɗi ƙasa, sannan suka ƙyale shi. Daga nan suka kwashe shi, tajiri ya shige gaba, suka iza ƙeyarsa zuwa fada suna zungura shi. Wani daga cikin mutanen nan ya ce, babu wanda ya sace zinariyar tajiri ne sai wannan ɓarawo. Wani ma ya ce, ba shakka shi ya sace lu'ulu'un tajiri ne. Suka dai ta ƙaƙalo sace-sacen da aka yi na kayan ma'adanai a gurin suna cewa Abdullahi ne ɓarawon. Ya dai yi shiru bai ce musu komai ba har suka isa fada. Tajiri ya faɗi gaban sarki ya yi gaisuwa, sa'an nan ya ce, Allah ya baka nasara, cigiyar da aka bamu ta sarƙar sarauniya da aka sace. Yau Allah ya bani sa'a na kama ɓarawon, gashi nan har ya cire duwatsun abun wuyan ya kawo min wai in saya. Sarki ya ce, to madalla. Ya umarci wani bawa shugaban babanni da ya karɓi duwatsun ya shiga da su wajen uwar gida ya tambaye ta ko na abin wuyanta ne. To masu sauraro, nan za mu tsaya a shirinmu na yau. Bukar Mada shine mawallafin wannan hikaya. Auwal Asa nake karanta muku. Mu haɗu a shiri na gaba.